Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Na Dawo, ci gaban jarrabar rayuwa, wanda Sinasdiya ta wallafa shi, kashi na 20. Idan ka gama aikin zan biya kuɗinka, ta faɗa tare da kashe wayar. Mu kanmu fama muke da baƙin talauci, to a ina zan samu kuɗin da zan ba gaye? Dan shi ma idan ban sallame shi ba, to tabbas zai iya tona min asiri. Ta furta a ranta. Momi ta tuna, don haka ta kira ta da hanzari. Hello Momi, ina wuni? Daga ɓangaren ta amsa da lafiya lau. Ai kuwa ta zayyana mata halin da Aiman ke ciki na rashin kuɗi da aikin yi. Kullum yana gida amma baya son ya tambaye ta. Da har ta ce za ta kira Aiman ɗin, amma Sadiya ta ce a'a, idan ya ji zai mata faɗa. Mami ta ce ta turo mata account number. Take ta tura mata, ko minti 10 ba a yi ba sai ga miliyan 2. Ta ce su yi amfani da ita kafin a san abin da za a yi. Ai kuwa ta ji daɗi sosai, a ranta ta ce in biya gaye 1.5 ne kuma in riƙe half million. Tana wannan saƙe-saƙen sai ga Aiman ya shigo. Ya yi duhu, gashi ya fara tara ƙasumba. Babu kuma wani gyara. Ganinsa ya saka ta ƙara haɗe ranta sosai. Yanzu Sadiya fushi kike da ni? Ya kike so in yi da rayuwata? Kin san fa ke ce komai nawa Sadiya. Wallahi wannan gudun nawa da ke ji nake kamar an dakata, dakata don Allah. Kana tunanin kalamanka za su saka na sauko? To wallahi matuƙar ba za ka samu aikin yi ba, ni kuma ba zan zauna da kai ba wallahi. Dan Allah ki haƙuri, zan nemo. Kuma ko yau fitar da na yi na neman aiki ne amma ban samu ba. Tsaki ta tare da juyar da kai gefe. Sadiya, please ki sauko dan Allah, ki daina fushin nan da ni. Gashi tun ɗazu na dawo amma ban samu kulawar ki ba. Ga yunwa na dawo da ita amma na duba ba abinci. Abinci? Kana tunanin ni zan baka abinci ne? Idan ba za ka fita ka nemo ba, to kai ta zama. Tashi ta yi a hankali saboda cikinta ya fito sosai. Idan ba za ka fitar min a ɗaki ba, to ni zan fita. A'a, bara na fita. Jin haka ya saka ta koma ta zauna a hankali. Sannu, ya faɗa cike da tausayinta, sannan ya juya ya fita. Da tsaki ta raka shi, kuma ya ji tun yana bakin ƙofa ta saki tsakin. 20 minutes later, agogo ya kalla ya ga 10 ta gota har da mintuna 15, amma yadda cikinsa ke juyin yunwa ya san ba zai iya kaiwa gobe ba bai ci abinci ba. Umma ce ta faɗo masa a rai. Ya ɗaga waya kira ta. Aiman, kai ne yau ka kira ni? Eh Umma, ina yini? Lafiya lau, ya kake? Lafiya, madalla. Shiru ne ɗan biyo baya kafin ya ce, Umma, ko zan iya samun abin da zan ci a gidanki? Abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Za ka samu Aiman, ka san ba mu rabuwa da abinci. Zan zo nan da minti 10. Sai ka zo. Katse wayan yayi, ita kuma jimami kawai take. Fita ta yi a daren ta hura wuta ta masa ɗumame kafin ya zo. Abba ma sai da ya yi tambayar ta ce Aiman ne zai zo. Shi kuwa tashi ya fita a haka da jallabiya ta bacci. ₦200 ce a aljihunsa kuma ita kaɗai gare shi ciki da waje. Don haka da ita ya kuɗin napep zuwa gidan Umma 150, baya da ko kuɗin dawowa don 50 ta rage masa. Da sallama ya shiga, Umma na falo, ta ce masa ya shigo. Kasancewar da nefa ya saka ta gan shi sosai. Aiman, kai ne ka zama haka? Ta faɗa tana ƙoƙarin kuka. Murmushi kawai ya kamar yadda ya saba tun yana saurayi. Umma, ina yini? Ya faɗa lokacin da ya zauna ƙasa. Hawayen da ya zubo mata ta goge, sannan ta ce, ka yi jinya ne? Aiman, me ya same ka haka? Ta ƙara ka tara ƙasumba, ka rame, ka koɗe, me ke faruwa? Umma, yunwa nake ji sosai don rabona da abinci tun daren jiya. Da sauri Umma ta ɗauko ta kawo masa tuwo da miyar ɗanyar kuɓewa. Buɗewa ya fara ci ko magana baya yi. Umma kuwa ta zuba masa ido cike da tausayinsa. Tana cikin driving ta ji wayarta ta fara ringing. Ganin sunan Anty Aisha ya saka ta ɗauka. Tana murmushi ta ce, Antina, Sabina ƙanwata, gani a cikin gidanki kuma baki nan. Ina kika tafi haka har dare? 10 ta kusa fa. Anti, wai da gaske kike ko da wasa? Wallahi da gaske nake, gani a cikin gidanki. Kusan awa ta 2 na ce zan yi surprising ɗinki. To na ji kin ƙi dawowa, shi yasa na kira. Anti, ki bani mintuna 30, gidan wannan Fahimar na zo. Kin ganni a ƙofar gidan ma, shiga zan yi amma ba zan daɗe ba. Wace Fahima? A ina kika santa? Aminiyar Sadiya ce. Bincike ya saka na gano ta. Warning nake son in yi mata. Sabina, ba na son ki shiga haɗari. Ki riƙa bin komai a sannu. Anti, bara dai idan na zo ma yi magana. Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Ta fita daga motar. Unguwar shiru kasancewar kwatas babu hayaniya. Gidan Fahima da aka kwatanta mata a buɗe ta gan shi, don haka ta kutsa kai ciki. Sallama ta yi har sau uku kamar yadda Musulunci ya tanada. Jin shiru ya saka ta nufi falon ranta a ɓace. Tana buɗe labulen ta sandare a gurin. Don abin da gani ya matuƙar gigita ta. Fahimar na kwance cikin jini, an yanka mata wuya. Bayan suma na wucin gadi da ta yi a tsaye.
Wani gigitaccen ƙara ne ya biyo baya. Turƙa shi. Hannu ta saka ta rufe baki tare da jingina da bango. Na shiga uku, shine abin ta furta. Idan har aka ganki a nan za ki shiga matsala. Wata zuciya ta faɗa mata hakan. Ai kuwa da sauri ta juya za ta fita, kawai ta ji kamar ta yi ɗan nishi mai sauti. Juyowa ta kalli ta, sai ta ga ta ɗago hannu irin na neman taimakon nan. Tana da rai, ta furta a fili sannan ta ƙarasa gabanta. Tsugunnawa ta ce, waye miki wannan abin? Bakin ta ke motsawa tana son yin magana amma kuma ta kasa. Kamo hannun ta yi sannan ta ɗago ta sosai ta riƙe ta suka fita, babu kowa a wajen. Ta buɗe mota ta saka ta sannan ta koma key ɗin gidan a falo ta ɗauka ta rufe, ta fito da sauri ta shiga motar ta. Bata sani ko ina ba sai Aminu Kano Teaching Hospital. Tana shiga ta fara kiran anti. Hello, ya na ji ki shiru Sabina? Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, anti akwai matsala, yanzu haka ina AKTH, ki zo please. Me ke faruwa ne? Ki zo anti please, ina emergency. Ta faɗa daidai lokacin ta yi fakin motar ta da sauri ta fita. Sai ta shiga ta faɗa musu, da sauri aka zo aka ɗauki Fahima aka shiga da ita mota. Ita kuma ta tsaya a gurin tana zirga-zirga, jini duk ya ɓata kayanta. Bayan mintuna kaɗan wata nurse ta fito ta miƙa mata takarda ta ce ana buƙatar jini leda 2 za su saya domin sauri ake. Da sauri ta karɓa aka mata kwatancen lab ta tafi. Mutane sai kallon ta suke. 30 minutes later. Ƙaran wayarta ne ya fargar da ita, ta yi saurin ɗagawa. Kina ina? Ina daga ciki, ki shigo. Okay, tana shigowa Sabina ta ƙarasa gurin tare da fashewa da kuka. Duk da dai jini a jikinta amma sai da anti ta rungume ta tana ɗan bugun bayanta. Me yake faruwa na ga jini a kayanki? Ina zuwa na ga Fahima cikin jini an yanka mata wuya. Na yi tunanin ma ta mutu. Da na ga tana da rai shine na kawo ta nan. Kin yi reporting a police station? Ban yi ba saboda gudun abin da zai biyo baya. Kin san dai Fahima aminiyar Sadiya ce. Gashi an yanka ta. Duk wanda ya mata wannan abin tabbas ya yi ne da gangan. Faɗa wa 'yan sanda daidai yake da ƙara farautar ranta. Wannan gaskiya ne. Ina son sanin wani abu game da Sadiya. Don haka ina so Fahima ta zauna ƙarƙashin kulawata har zuwa ranar da za ta samu lafiya. Ina fatan Allah ya tashi kafaɗinta. Amin ya rabbi. Bara na shiga na ganta. Ba za su bar ki ba anti. Kin manta ko ni wace ce? Duk da hawaye a idonta sai ta yi murmushi sannan ta ce haka ne, na manta, kaina ya ɗauki zafi. To da gudu za su bar ni domin suna gayyata ta in zo idan abu ya gagare su. Bata ce komai ba. Ita ma consultant Aisha Rufa'i wucewa ta yi ta shige cikin emergency. One hour later. Jin an taɓo ta ne ya saka ta saurin ɗagowa. Ki rage tunanin, kin san ba wani cikakken lafiya ne da ke ba. Anti, yaya Aimar ma yana cikin matsala, ga kuma Fahima, yau ba lallai na iya bacci ba. Damuwa ta yi min yawa, kullum matsaloli ke ƙara shigowa rayuwata. Ki riƙa yarda da ƙaddara kowace iri, kin ji? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ya jikin Fahima? To da sauƙi zan ce, don yanzu haka ma ba ta cikin hayyacinta, kin san sai a hankali. Haka ne, amma yanzu da sauƙi sosai ko? Eh, da sauƙi yanzu, ki je gida ki wanka ki ci abinci sai ki dawo ko? Domin a nan za mu kwana kuma gobe da asuba zan wuce Abuja, daman kayana suna cikin mota ban fitar da jakar ba. Yau kika zo fa? Eh, zan koma ne saboda zan tafi da Fahima zuwa asibiti na, don a can za ta fi samun tsaro, nan kuma Kano ne. Wanda suka mata abin nan za su tsaya su ji ana raɗe-raɗin ta mutu, idan kuwa suka tabbatar bata mutu ba za su fara bibiyar ta don su ƙarasa ta. A Abuja kuwa babu wanda zai yi tunanin an kai ta can bare har ya gano asibitin da take. Haka ne, hakan ma yayi, amma gaskiya zan bi ki don wallahi a tsorace nake. Haba dai, ki zaman ki, babu abin ta isa ta miki. Idan kuma kika bar garin nan to Sadiya za ta saka zargi a kanki. Ni ma kuma zan riƙa zuwa duk sati don bana son ta gane cewa Fahima na tare da mu. Amma anti, kina nufin Sadiya ce ta saka a yi wa Fahima haka? Jikina ya bani hakan, wataƙila za ta tona mata asiri ne shi yasa ta saka a kashe ta kawai. Tab! Ke kuma kada ki nuna mata kina jin tsoronta, bare har ta ga lagonki. Ki jajirce wajen ganin kin dawo da soyayyar mijinki gare ki. Aiman yana son ki sosai. Dan lokacin da kuka je Germany baki ga yadda ya ruɗe ya damu da halin da kike ciki. Wata rana ma a zaune yake kwana bayan tafiyar baya tafiya masaukinsa. Murmushi Sabina ta yi mai haɗe da hawaye. Sai ta je gida ta yi wanka ta ci abinci sannan ta sanarwa mai aikinta cewa su kulle gida yau a gidan Inna za ta kwana, ta yi ƙarya da hakan. Dawowa asibitin ta yi, kasancewar an san consultant Aisha kuma suna girmama ta, ya saka suka bata ɗaki guda ta kwana a ciki. Sabina kuwa ƙin zuwa ta yi, don cewa ta yi gani take kamar idan ta tafi za a sace Fahima. Don haka ita a emergency ta kwana, idanunta ƙyar babu alamun bacci, sai daga baya dai take ɗan gyangyaɗi jefi-jefi. Ana kiraye-kirayen sallar asuba sai ga consultant Aisha ta shigo, da alamu dai ko bacci baki ba. Na kasa ne, Sai nake ganin kamar in nayi bacci za su zo. Ki kwantar da hankalinki Sabina, anti duba ba yadda aka ɗaure wuyanta. Yanzu da sun tsinka jijiyar wuyanta da yanzu sai dai wata ba ita ba. Sosai ma, Allah ya kiyaye gaba, amin. Ki zo mu je ki yi wanka ki sallah dan gari na fara haske zan tafi. Gaskiya ni dai in na je gida na yi wanka. Yanzu dai bara na yo alwala sai ki tafi ki wanka dan bani so a bar ta ita kaɗai. Murmushi ta ce, to ki je ki, ina jiran ki. To. Ta fita ta yo alwala ta dawo sannan consultant Aisha ta fita. Bayan ta fita wanka ta shirya ta dawo suka zauna ta ƙara kwantarwa da Sabina hankali. Sai da har gari ya fara haske sannan nurses da ke night suka janyo gado aka fitar da Fahima zuwa motar consultant Aisha. Dama already likita ya riga ya ba su sallama. Har za ta shiga mota ta juyo ta kalli Sabina tare da dafa kafaɗarta, take heart please, ki daina damuwa. Kada ki ɓallo wa kanki wata matsala. Yaushe damuwa za ta bar ni? Sabina, duk damuwar da kike ciki baki kai ni ba. Ki bari zan baki labarin rayuwata next time idan na zo. Allah ya kiyaye hanya ya kuma sauke ku lafiya. Amin ya rabbi. Ina sauka zan kira ki. To antina, ta faɗa tana murmushi. Ita ma murmushin ta yi. Har sai da suka tafi sannan ta juya ita ma ta shiga motar ta zuwa gidanta. Wanka ta fara yi sannan ta je gurin mai aikin lokacin 6 na safe ya wuce, ta faɗa mata cewa za ta kwanta ta yi bacci kuma ba ta so a tashe ta domin tana buƙatar hutu. What? Ka san ko me kake faɗa gaye? Wallahi ni dai a kulle na ga gidan nata. To ko dai kulle ta aka yi daga ciki? Amma ai ka san ba za a taɓa rufe gawa a gida ba domin warinta sai ya addabi 'yan unguwar. Kenan kana so ka ce min Fahima bata mutu ba? Na fi zargin haka. Amma mu lokacin da muka je har muka fito babu ko giccin mutum ɗaya a waje. Ai ko cikin ɓacin ta ce, me yasa baka yi gunduwa gunduwa da ita ba? Yanzu idan har Fahima ta rayu to wallahi ta ƙare min domin na tabbatar sai ta fallasa komai. Kin san me za a yi? A'a, sai ka faɗa. Ki ƙaro 1 million. Ni kuma zan zaga ko ina ina yin cigiyarta har sai na tabbatar na halaka ta. Wallahi baka isa ba, ko kwabo ba zan ƙara maka ba. Kuma dole ka je ka nemo ta ko ma ina ne. Kuma ba zan baka kuɗinka ba har sai ka kammala. Tab, wallahi idan baki bani haƙƙina ba to sai na fallasa ki. Ka daɗe baka yi ba. Na kaiwa nan ta katse kiran tare da kwanciya kan gado tana huci. Tana ganin yana kiranta ta share, daga baya ma kuwa kawai ta kashe wayar gaba ɗaya. Jin horn ne ya saka ta saurin tashi ta taga ta leƙa ta ga mai gadi ya buɗe gate. Wata walfefiyar mota ce ƙirar Range Rover red colour, ta yi kyau sosai. Da sauri ta fita da sauri tana sauka downstairs don har ta manta akwai ciki a jikinta. Aiman ta tarar kwance a falo kan three-seater kanshi a sama. Dogon tsaki ta ja sannan ta wuce shi. Tana buɗe ƙofar yayi daidai da shigowar su. Tabɗijan, ta faɗa wanda har sai da Aiman ya tashi tsaye. Su uku ne suka shigo. Sajida, sai namiji, sai wata mace. Sannun ku da zuwa, Aiman ya faɗa cikin girmamawa. Yauwa sannu. Zama suka yi, Aiman ya kalli Sadiya ya ce, ki kawo masa ruwa da lemo mana. Sai dai ruwan, don shi kaɗai ya rage. To to, bara na je na sayo muku, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Ƙarfin hali mutumin da ba shi da ko sisi da ya je gidan Umma ma sai Nazir ne ya dawo da shi a lifan ɗinsa. La, ka bar shi kawai, ruwan ma ya isa. Jin haka ya sa Sadiya a zuciya ta ce da ma sun bar shi ya je mu ga ƙarshen ƙarya. Wani labarin saki uku da kai wa ƙanwarmu wanda har kana iƙirarin saboda ni ka sake ta. Kai kuma? Eh, domin ka fifita wata a kanta. Sabina da babu abin da ta saka sai ƙarya don har na yi niyyar aurenta na fasa don wannan yarinyar ba ta da kamun kai ko kaɗan. Sai da ya ɗan yi shiru sannan ya ce, na san na sake ta, amma yanzu ba na ce ga dalilin da ya sa na aikata hakan ba. Duk kallon mamaki suka bi shi da shi. Ita kuwa Sajida cewa tai, wallahi a gidan Umma ma cewa kai saboda Sabina ka sake ni domin akwai abin da ya shiga tsakaninsu da Uncle Umar. Ko ba haka ka ce ba? Wai wace Sabina kuke magana? Cikin ɓacin rai Sajida ta ce, kar ka raina mana hankali Aiman. Muna magana ne akan matarka Sabina. Ko kana da wata Sabina bayan ita? Bayi da wata mata Sabina. Sadiya ta faɗa cikin ɓacin rai. Sabina, Aiman ya maimaita sunan. Kallon shi ta rai a ɓace ta ce, yaya Aiman, kada ka dakata mutanen nan, so suke yi su haukata ka. Kowa ka tarkacensa sai ya ce ka taɓa auren Sabina. Sajida ta miƙe tsaye tare da nuna ta da hannu. Wallahi kin yi asara, kin ji kunya. Ashe dama kalinki yake? Kin rufe ido kina ta rashin mutunci, baki tsoron Allah. Dalla malama dakata. Ke baki saki zo gidana kina faɗa min magana son ranki ba. Ke wace? Yaushe aka yi ki? Sajida, kada in ƙara jin kin ce komai. Mu muna da karamci. Wuce mu tafi. Umar ya faɗa sannan ya miƙe. Matar shi ma ta miƙe. Sajida ta kalli Sadiya ta ce, Ki guji ranar da zaki nadama. Nadama tana tare da ke, Sadiya ta faɗa tana binta da mugun kallo. Suna fita ta ce, banza shashasha kawai. Tsaki ta ja sannan ta wuce sama. Aiman kuwa da ido ya bi ta. Me yasa bani tuna Sajidar da ake faɗa? Ko dai da gaske ne na auri Sajida? To idan na aure ta, ya aka yi bana tuna komai nata? Tambayar da zuciyarsa ta jero masa kenan, amma kuma baya da amsar ta.
2 weeks later.
Tana zaune jikin mirror tana gyara kanta, ta ji wayar tana ringing. Miƙewa ta yi tsam ta nufi kan gado ta ɗauki wayan. Ganin sunan Jalila akan screen ya saka ta saurin ɗagawa. Hello Jalila, ya aka yi? Daga ɗayan ɓangaren Jalila ta ce, kina gida? Eh, me ya faru? Na ji muryarki cikin damuwa. Ga nan zuwa. To sai kin zo. Katse wayan ta yi ta ci gaba da abin da take. Bayan ta gama ta nufi falo, ta je ta yi dining ta zuba abinci. Ta ba shi kenan ta ji knocking. Ta san baya wuce Jalila. Tashi da ta buɗe mata, ganin fuskar ta yi sharkaf da hawaye, idanunta sun yi jajir. Lafiya? Sabina ta faɗa cike da damuwa. Sabina, ɗauko hijab ɗinki ki raka ni unguwa. Ina? Wai me? Ni fa wallahi kin saka ni a ruɗani. Kada ki damu. Ke dai ɗauko mu je. To shikenan, ta faɗa sannan ta juya da sauri ta nufi bedroom ɗinta. Fitowa ta samu Jalila zaune tana ƙara kuka. Zama ta yi sannan ta ce, ni fa babu inda zan je matuƙar ba za ki faɗa min abin da ke faruwa ba. Mu je ai za ki gani, ta faɗa sannan ta ja hannunta suka fita. A motar Jalilan suka tafi, tana driving tana kuka. Ganin sa ƙofar gidansu Sabina ya sa Sabina cewa, me za mu yi a nan? A daidai lokacin kuma Jalila ta yi horn. Sabina, duk abin da kake so ko kake ƙi, to wata rana dole dai ya barka. Shi yasa aka ce bin iyaye bin Allah. Da a ce kin yi haƙuri akan abin da suka miki, kin rungumi ƙaddara, da duk haka bata faru ba. Sabina, iyayen da kike zagi da ciwon mutunci a yanzu ba su raye, sun bar maki duniya. Kallonta ta yi da tashin hankali sosai a fuskarta. Ban fahimce ki ba Jalila. Ina nufin mama da baba sun rasu. Ai tun kafin Jalila ta yi parking motar ta, ita Sabina tuni ta ɓalle murfin motar ta fita. Ta nufi cikin gidan a kiɗime. Tana zuwa falo ta yi tiris ganin gawar shimfiɗe kan kafet an rufe su da farin ƙyalle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta fita tare da sumewa a wurin. Aikinsu da ke zaune ta taso da sauri ta ƙaraso gabanta. Ta suma fa, ta faɗa cikin tashin hankali. Mama da baba kuwa jin haka ya saka su miƙewa tare da rige-rigen ƙarasowa wurin. Jalila da ta shigo ta ce, mama, ba na son ta buɗe ido ta gan ku, bara na kai ta asibiti. Ke Ladidi, sai ki kama min ita. Kama ta suka yi suka wuce da ita asibiti. Gwajin farko da likita ya yi mata ya ce jininta ya hau sosai, don haka aka ba ta gado. A take Jalila ta ɗaga waya ta kira consultant Aisha Ahmad Rufa'i. Anti Sabina, to ƙanwarki dai ta suma. Yanzu haka muna asibiti. Yar dariya dai sannan ta ce, ta gawar tasu ne? I, tana gani ta zube a gurin. Yanzu haka likita ma ya ce jininta ya hau. Subhanallah. Ko ta farka a ce mata har an kai su. Su kuma ki kama musu ɗaki a hotel zuwa sati guda kamar yadda na faɗa miki. Da alama dai har yanzu tana son su, zuciya ce ta hana ta yafe masu. Ƙwarai kuwa, ga alama dai anti. Shikenan, ni ma yanzu haka ina kan hanyar zuwa Kano. To sai kin zo. Tana katse kiran ta koma ɗakin da aka kwantar da Sabina. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.